Alhaji Biliya, Alhaji Biliya. Sabo zale da magoga. Inusa mai agogon hannu. Idan in za ka faɗuwa, kakka faɗi baya. Faɗi gaba, in ka sheƙa da gudu, ice zan sa in buge ka wallahi.
To, ga nan nan za a sake.
Ai muna kisa biyu.
Wannan shine rana ta uku da wannan yaro yake jan Bahagon Ramadan kuma ana bige shi. Wannan ita ce rana uku tsakanin Bahagon Ramadan mai farin kai na Jamus sai Shagon Rusau.
Cire shi. Eh, hankuri, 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 ƙarya ta shi kai. La ilaha.
Inna lillahi.
Kai hankuri, ni ce ka tashi ta wuri. Kar ka biyo shi. In kuma biyo za ka yi ko haɗu tare. Ko an shi ɗan bura uba yau wallahi mun canza.
Bahagon Ramadan.
Kai, kai.
Gara mana ne.
Kai Rusau, ƙarya ta. Kai, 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 kai Rusau nawa. Rike, riƙe. La ilaha Rusau kai. Ƙarya Wallahi ƙarya ka.
Gara mana ne. Eh ho ho. Shagon Rusau ya buge Bahagon Ramadan.
Asira sun gabe. Kasa asira sun gabe. Asira aka bai wala. Wala asira aka bai.
Kai babu, kai babu. Tsakanin Autan Sani da Aljanin Ɗan Baiwa. Wannan Aljanin Ɗan Baiwa kenan na Gurmaɗa. Wanda shi ma zai damben shi na naira 150,000 da Autan Sani gidan Ɗan Kande. A halin yanzu. Autan Sani gidan Ɗan Kande kenan. Masu kallon mu da sauraron mu, ga dambe nan za a taka tsakanin Aljanin Ɗan Maiwa mai ɗoruwar baza na Gurmaɗa, sai Autan Sani gidan Ɗan Kande mai tsawon baza na Jamus. Wannan dambe dambe ne shi ma cikin dambayen da aka haɗa na naira 150,000 50, damben naira miliyan 1 na matasa. Ga damben nan dai ciniki ya faɗa. Autan Sani gidan Ɗan Kande, Aljanin Ɗan Maiwa.
To, amma zo in taimake ka don na yi ƙarhin ka.
Ga damben nan dai.
Ko ban yi ƙarhin ka ba ɗan moyi. 500 na da bashi. In duk wanda a gidan da ya ba ɗan moyi 500, ƙarya haka wallahi malam. Wallahi ƙarya shi kai ya jawo faɗa yau wallahi.
Wallahi kowa ya kwanta.
Wallahi ba ka iya adali. Bari abinka, ka yi ƙoƙari, bari abinka, tsaya haka nan, tsaya haka nan. A to an buge ni.
Aljanin Ɗan Maiwa ya kai sara.
Ka yi ƙoƙari, thank you very much. Kai, kai na maya, kai Autan Sani, ku sani wannan dambe muhimmanci gare shi ga gehen Gurmaɗa da kuma gehen Arewa. Wannan dambe, dambe ne na try of what is going to happen. Wa uba, ga gurgu na ya tsayi, ga ni na kusa da gurgu. Ga ni ga gurgu.
Ga damben nan dai.
An komi na wallahi. Ya ce ta yake auta ka kula kuma can kai coach, wallahi na baka coach. Eh, kaga wuri ta shi ya kwanta tashi.
Ga damben nan dai an dawo.
An dawo dambe tsakanin na Maiwa.
Autan Sani gidan Ɗan Kande, Aljanin Ɗan Maiwa.
Shagon na Maiwa Da autan ɗan wai Autan Sanin gidan Ɗan Kande. Eh.
Ga damben nan dai. Aljanin Ɗan Maiwa.
Bali ga complain daga Bahago Ramadan. Wallahi ƙarya haka yi.
Wai ka kula wani ji shege wanda ya shigo ya zame ya faɗi. Magani na ne ma zaman. An ce ma buge ka nika so yi, amma dai kwagga rusau ya ga ya take kawa. Akara akara, wallahi in baka rabu da ni ba ina halaka ka. Ruwan uba kai. Na taɓa wa Mustapha ɗan shago haka.
Ga damben nan dai.
Na yi ma, me aka ce mai, ɗan Alhaji haka nan. Na yi ma Bahagon Zayyanu haka nan. Duk sanda nisa ɗan butsalle Kano shi asali ya ci kohi. Kowa ya da Bahagon Zayyanu ce ƙarya haka Bahagon Zayyanu. Wallahi bai ko san na buge shi ba. Shi ko Dogon Sisko ya ɓaɗa mu Musan Gyalange ƙafa. Kafin in juya ɗaya na ga Musa kwance. Na ce sai da na faɗa maka mace shi kakka ba shi. Kai!
Ga damben nan
Kai! Ba ku ce komi ba. Dambe bai yi kyau ba. Arewa ba ta yi kuwa ba. Kuma ƙarya ta autan Sani ya dambe ba a yi kuwa ba. Na maya, ni cin ma haka ka koma defender.
Kama jikinka ba wurgi.
Ni ci ma ka koma defender na maya. Kai!
An yi tare.
Kama jikinka.
Yawwa. Hannun ɗan kan da ya fara fita. Kai, shi ma ya rama wallahi. Kai!
Ga damben nan dai.
Kai! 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 Kai!
Ho aljanin ɗan maiwa. Wallahi ya halaka autan Sani gidan ɗan Kande. Masu kallon mu da sauraron mu, ga dambe nan an taka tsakanin autan Mamman mai tsanwar baza na Jamus, sai kamar wuta wuta mai ɗoruwar baza na Gurmaɗa. Wannan dambe shi ma damben naira 150,000 kenan.
Haja ko? Ya ga mutum sai ke.
Na gaya muku tambuwar shege ne.
Wannan shine dambe na uku da
Ga damben mu nan.
Bago.
Na matasa. Ana bala'i.
Na gaya ma.
Saka da mai wallahi. Saka da mai wallahi.
Shi ne arewa mai hula wanda ake gani na ta dambe ne na kuɗi zunzurutun naira miliyan 1 wanda mun ka sama matasa don mu ga matsayinsu.
Kai, sai mashi an kai. Eh, ya buɗe aka yi. Ba ta samu ba.
Dogon autan Mamman.
Yo! Subhanallah.
Saka da wallahi. Ka bi mutum ya haɗu ne.
Dogon autan Mamman ya yi nasara wannan jam. Masu kallon mu da sauran mu, ga dambe nan an taka tsakanin ɗan tawaye mai dogon wando na Gurmaɗa, sai shagon BC a mai guntun wando guntu shi ma na kudu.
Ba ce haka babu ruwanku ba, ka samu namaji. To, yau mu ko ina ruwanmu? Mu muka samu namaji yau. To, waɗanda za su dambe sun san kansu.
Shagon BC. Ɗan tawaye.
Autan ɗan Kande da shi da na hannunka. Kai hannunka ya sa da abu mai.
Kai dambe.
Wai duka ya kawo. Kai ɗan dambe yake. Kai yanzu waƙa mai daɗi gurgu na kawai ta. Allah ku shige mu albarka. Ni na azo na abin ƙwarai ba ga.
Inna lillahi.
Kai! Wai kai, BC ana shiga ba a gyarawa. Saki, ai dambe. Ana attacking ɗinka. Raba bisin kai halan. Ka ɗauki banza ta halan. Na rantse da Allah ya riga ka ware dambe. Na rantse da Allah bala'in da gani ba gane ba. Billahi lazi shagon BC. Kai! Tun da na fara dambe wallahi da shi nika dambe. Allah dai na abu kawo abincin nan ba. Kai! To, ina na maiwa, ina wata, wallahi ƙarya haka ne, wallahi ƙarya ta. Taho in baka laƙa da cikin aljihuna. Eh.
Ai ba laya ka ba shi ko kai ka shiga aljihu.
Shiga wanda hake.
Ga damben nan an dawo tsakanin Shagon BC da Ɗan Tawaye.
Baka ci kabini, kabini mu rusau. Baka rusau.
Akwai.
To ni ina rusau. To jama'a, wannan invitation ce ta mai gidanmu zai yi ma ɗane aure. Allahu akbar. Da mu an manya, yanzu mu koma ba kowa ba. To kai ɗaya sai ka kama kanka wallahi. The family of DSP Abdul ADC Kebbi da na late Malam Buhari unguwar malamai suna farin cikin gayyata 'yan uwa musulmai zuwa wurin auren 'ya'yansu Abdullahi Isa Abba da Aishatu Abdullahi Numa, wanda za a yi makarantar marigayi Malam Maccido, unguwar malamai, 24 ga watan Januwari, ranar Asabar, ƙarfe 11. Za a yi wanke ango gidan Alarama Abubakar Rugawaru, shi ma the same date, amma ƙarfe 2. Muna roƙonka Allah, ka yi kowa su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzon Allah ka so, Allah kana so ne, manzon Allah na so aure. Allah, waɗannan yaran ka ba su zaman lafiya. Allah ka haɗa hankulansu. Yau ma wani abokinmu nan shi ma ya kawo mai invitation, za a ɗaura mai aure gobe, amma tana mota. To, shata ɗan ba in ni kan mai da wata yarinya garin ga, wallahi sai na mai walakanci. To, ina so in tabbatar muku aure ba daɗi gare mu wallahi. Ibada ce, sai an yi hankuri. Ba da daɗi. Kun san dalilin da yasa bai da daɗi? Saboda abin da Allah da manzon Allah ka so ne. Ko ana iya yarinya. Eh, shi ya san kiɗi yanzu. Kai ka koma nan.
Ga dambe nan tsakanin Shagon Lawali da Dogon Alasan.
Kai Alasan. Lawali. Lawalin gudu ba da.
Yaro na baki waɗi na waƙiya.
Nan za a yi wallahi kai. La ilaha kai.
Ga dambe nan dai.
Wallahi banna za a yi mai kyau wurin ga. Banna za a yi wallahi. Ya koro shi. Ya gama da shi wallahi.
An buge Dogon Alasan.
Tun yana ku taimake ni. Kun ga daɗin gidan Tambuwal ba a rabo. Inda ana rabo da an ce ta.
Alhaji Sani Sule Koriya masu aiki sannu sannu, barka da sauka lafiya lau. Gaisuwa ta baya ga rago. Alhaji Nasir ɗan sarki, barka da zuwa, barka da isuwa lafiya. Alhaji Sani barka da zuwa, barka da isuwa lafiya gare ka shawara. Alhaji Lawali, an shirya tumaki da iyali gaba.
Duka a kurbi a duka sana'a ko na ya gadi mai abinci ya gare na Alhaji Aliyu Shishi ɗan nan shishi wanda ya baka gida da mota.